So zuciya yake buga.
Malam Bashir, kullum jikinka ƙara samun lafiya kake. To ai Malam Bashir, ba za ka haɗa iskar bola da hayaƙin taba sigari ba. Saboda yanzu kana shan kyakkyawan iska ce wacce za ta tsarkake maka zuciyarka har ma da hunhunka.
A gaskiya yanzu kam doctor, yanzu ina jin iska ko ta ko ina.
Alhamdulillah.
Babu wani rashin lafiya, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba komai.
Kai, in ma da wata cututtuka da suke damunka, dalilin wannan barin hakan da kai za ka iya samun lafiyarka. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, malam. Allah ya ƙara lafiya. Assalamu alaikum, zan koma kenan. Sauka lafiya.
Na gode dukkanin abubuwan da kika yi.
Godiya kuma? Godiya ta me?
Wato Hajiya, gaskiya da biye miki kawai nake. Dan niyyata shine duk lokacin da kuka rabu da ni zan koma gidan jiya. Zan je in nemi kayan shaye-shaye na in ci gaba da sha. Saboda babu abin da yake min daɗi a duniya da ya wuce shi.
Yawwa. Bashir, da Allah ina so kai min wani alƙawari guda ɗaya. Dan Allah ina son ka daina shan komai.
Na yi miki alƙawari Hajiya, ba zan ƙara shan komai ba insha Allah. Idan kuma kika ga na ƙara shan wani abu, to ba zai wuce ruwa ko shayi ba. Idan kuma kika ƙara ganin na zuƙi hayaƙi, to ba zai wuce daga cikin murhu ba ko kuma hayaƙin kan titi, ma'ana na abin hawa, mashin ko mota. Jijiyata kuma idan kika ƙara ganin na sake soka mata wani abu, to sai dai idan likita ne zai yi min maganin rashin lafiya ta daban, amma ba ta wannan ban. Allah ya yarda, na yi miki wannan alƙawari.
Kai, gaskiya na ji daɗi. Domin hakan yana nufin na samu nasara fiye da nasarorin da na samu a duniya.
Da fatan hawayen nan da kike yi ba na baƙin ciki ba ne Hajiya.
Kukan farin ciki ne da kuma jin daɗi. Na ji daɗi sosai akan abin da ka faɗa.
To gaskiya da na baƙin ciki ne, da sai na tambayi dalili. Dan ni kaina a yanzu na ɗau alƙawarin tare miki dukkanin baƙin ciki kowane iri ne. Daga yau na zama bawanki. Ki aike ni, ki saka ni kowane irin aiki, duk ƙasƙancin aikin zan yi miki. Hajiya, ba za ki gane ba, kin yi min abin da ko mahaifiyata ba ta taɓa yi min ba.
Ni kam akwai wani abu da mutum zai iya yi maka a duniya wanda ya fi abin da mahaifiyarka ta yi maka?
Ina Umar?
Umar ya tafi wurin aiki.
Hakika mun ji daɗi ƙwarai da gaske da irin wannan namijin ƙoƙari da ita Nabila ta yi. Fatanmu dai a nan shine Ubangiji Allah ya sanya ba za a sake koma cikin waccan rayuwa ta baya ba.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
To dama kai ma a nan garin kake?
Ito mahaifina dai ba shi da rai.
Allahu akbar.
Mahaifiyar ta wuce ban sani ba gaskiya, saboda akalla za mu kai shekara 4, shekara 3 dai maybe ban san halin take ciki ba.
Allahu akbar. Well, ina ganin ba damuwa, sai ya ci gaba da zama da mu a nan gidan, tunda dai ina ga ai biki ɗinmu babu kowa ciki. Sai ya ci gaba da zama a nan kafin lokacin da zai yanke shawarar koma. Sai a je a nuna ma, dai za su nuna maka inda za ka zauna. Duk sanda kuma ka yanke shawarar za ka tafi gida, sai ka yi magana, sai a yi sallama da kai, sai ka tafi ka.
Hakan yayi, in dai har zai amince, ni ma ina ga kaman yafi.
Mu tallafa wa matasanmu, domin ku su ne gobenmu, su ne wakilai a garinmu. Ta yaya za su wakilce mu? Sai an raba su da ƙwayoyi.
Ni kam akwai wani abu da mutum zai iya yi maka a duniya wanda ya fi abin da mahaifiyarka ta yi maka?
Dukiya a ruwan sanyi, mu tallafe su a sami gyara. Iyaye mai kula da tarbiyyar 'ya'ya, mu kai su makaranta kar su zamo baya. Kima ta ilimi.
Malam ne biyan da
A cikin gidan miƙo min shi na ce.
Malam?
Au, gani kake ka ɓuya a gida?
Zai da ke ka? Tsaya, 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 kwantar da hankalinka, ji mana, nutsu. Me kai mishi?
Ki miƙo min shi, ina nan ina jira.
Haka kawai zai dake ka? Tashi mu je. Bismillah, gashi da kashi.
Yawwa Hajiya, kin fito da shi ko?
Gashi, kayan waye sata?
A'a, Hajiya, ba sataye ba fa.
To.
Ba sataye ba. Yaron ne, kin gane? Sai ya tsokali wancan, izunguru wancan, idoki wancan, ya maki wancan. Sai na kama shi, sai na gantsara ma bulala a baya. Ina gantsara ma bulala a baya. Saboda tantirin shakiyi ne shi. Kawai sai ya ɗauko allo sai ya kantara min aka. Shine na biyo shi, in biyo shi har gaban ki in hukunta shi.
Ka amma Allah tallahi inda zancen ya daɗi kenan. Allah ya rufa asiri. Ka kyauta min kaji? Ya yi daidai. Inda bai haka ba ai bai biyo ni. Da bai haifu ba wallahi. Duk mutumin da ya sake ya ce zai taɓa mun wannan. Wallahi tallahi. Ka gan shi? Ɗa guda ne. Tamkar da dubu yake in gaya maka. Dan haka kawai maraya za a kama kai a hau mun dukan shi, wallahi ba a isa ba. Duk gardin da ya sake ya taɓa min ɗa in ba sai na samarya da shi na Nana da ƙasa ba, Allah tsina. Wallahi kai ma kuma Allah ne ya taimake ka ya kwantara maka.
A Hajiya, Allah ya baki haƙuri. Ai ban san abin haka yake ba. Ban san abin in a wallahi ban sani ba, Allah baki haƙuri.
Allah.
Kin ga tafiya ta.
Iyaye mai kula da tarbiyyar
Ka sake kai wasa in yi samariya da kai wallahi. Ana ka da ƙasa a nan gurin akan wannan ɗa gudan.
ƙwarai ba ta boya, ɗora su bisa hanya shi ne soyayya. Kar mu bari su fanɗare in har sun ka tambari zai wahala mu warware. Don matsalar akwai wuyar gyara.
Kawai wai in ga yaron nan a wani guri, yaron nan wanda sigari a aljihunsa yana shan, kuma ga ɗaya aljihun kuma ga ɗaya ya kunna, na kama shi ne na fasge, sai na kashe ta, kin ga wata.
Sigari su me?
Gashi.
Sigari.
Yaro kaman wannan.
La ilaha illallah. Wayo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi Indo.
Yanzu saboda Allah da Annabi sharrin kuma da zaka biyo ɗan da shi kenan, eh?
Shar kuma?
Mugun abin da kuke wa uban shi?
Shar kuma ni nake ni zan yi wa.
Yan ubancin da kuke nuna uban shi ya tashi daga kan shi tunda ya mutu. Yanzu ya dawo kan ɗan shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabdija. Kai, Abi. Ƙarya yake maka ko?
Eh, ƙarya yake, sharri yake.
Mhm. Ka gani ba?
Yanzu Indo ni zaki kalla ki ce wai ina yaron nan shari. Amma ni ma faɗa na ne. Dan uwana ne fa.
A inda ya dake ka?
An mari na yi.
Allah?
Allah.
Mari?
Ban isa mare ka ba ne, ni babanka ba ne.
Ba akan menene za ka mare shi? Bawanka ne? Eh? Shirye nake da kai, eh?
Indo, ni kika mara?
An mare ka ko za ka rama? Kai kana ganin cinta ne tare da ni? Bismillah, a shirye nake da kai.
A'a. Ni ba zan biya miki ba.
Oh Allah?
Bakin cikin ki ma da ya kashe mu dan uwa na yi ashirin.
Bakin cikin ku dai na ƴan uba.
Kuma ni ba zan baki dama ni ki gaba na ba.
To,
Kamar da kika gaba dan uwana. Amma lillahi qurashin ne ki tafi shikenan.
na yadda. Idan da wani abin da za ka iya, bismillah, a shirye nake da kai. Eh, kai idan ban ƙyale ka ba sai ma na zo har gidanku zan zo. Ga kai ɗauko min mayafina. Bari in zo gidanku idan ba zan saurara maka. Ashe abin da ake faɗa gaskiya ne? Wai koya maka shan taba?
Kai?
A ina ka la har da shan taba?
Ina?
Yar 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 yar.
Ta ina kika shigo nan kuma?
Oho.
Inna, nan fa akwai lakwaye za su ram da ke da ni su wuce.
Wa'annan in marasa mutuncin abokanan naka su kake bi, wato su ne har yanzu suke. Tashi mu tafi gida.
Inna.
Na riƙe kan.
Lokacin tafiya na gida ni bai ba.
To ni kuma na ce sai mun tafi. Ko kuma in zauna mai ta zama a nan.
Gaskiya.
Matsa min in zauna, matsa. Matsa min in zauna.
Shikenan, mu je, mu je, mu je.
Ba fa zan sake ka ba fa. Kafa ta kafa.
Mu je, mu je.
Mu je, mu je. La ila me? Me kayar?
Ba komai.
To, mu je. Mu je din. A'a.
Bashir, ya kamata ka koma gida, ka je ka nemi gafarar mahaifiyarka idan har mun yi sa'a tana raye.
Ni ya kamata in je in nemi gafararta, ko ita ce ya kamata ta nemi gafararta? Ita ce sila lalacewa ta. Ita ta saka min ido ta bar ni nake yin abin da na ga dama har ya kai ga haka. Ta hana ni in yi karatun addini, ta hana ni in yi karatu. Ta ma kasa bani tarbiyya a matsayina na ɗanta wanda amana ce a hannunta a wurin wanda Allah ya bata.
Bashir kenan, duk da haka mahaifiyarka ce. Tun da ka shiryu a yanzu, ya kamata ka koma ka nemi gafararta. Wataƙila a halin yanzu, ita ma tana buƙatar shiryar a yanzu. Ka tuna wannan hoton?
Ikon Allah. Kamar ba ni ba wallahi. Ta yiwu ma lokacin da kika ɗauka ma bana cikin hayyaci.
Amma fa ka yi kyau.
A'a, haka?
Uncle.
Eh, Abba.
Lokaci yayi, ya kamata, saboda ka san yau da Real Madrid zan kama ka. Ya kamata mu je.
Aho, baka daddara ba kenan.
A to uncle, 2-0 fa.
To yau ba ma Manchester zan ɗauka ba, Barcelona zan ɗauka. Ina zuwa.
Shi zama.
Kai. Yanzu daga zuwansa gidan nan duk ya kwashe mutanen gidan nan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Malam Bashir.
Malam, barka da karatu dai.
Eh, barka da zuwa. Ai yanzu nake tunanin ka na ce yau baka samu fitowa bane ba.
Wallahi sai yanzu dai Allah ya bada iko na fito.
Allah sarki.
Dama akwai maganan ma da nake so mu yi da kai.
Na'am.
Dan yawancin gaskiya ina kallon ka kowane lokaci sai in ga kana karatu. Sai na yi sha'awar ko dan Allah za ka iya taimakawa ka koya min karatun nan ko yaya ne?
Malam Bashir, mu dai ɗora daga inda ka tsaya. Ko? Tunda ni ma ba wani zurfi ne ba a cikin karatun ko?
Malam, magana gaskiya shine ni karatun ne ban yi ba kwata-kwata, ba wai a'a na ɗan yi ne na daina ba ko kuma ban yi zurfi ba. Kwata-kwata ban yi karatun addini ba.
A'udhu billahi. Malam Bashir, dama akwai ɗan musulman da za a wayi gari a ce yau ba zai iya buɗe Alƙur'ani ya karanta ba. To ai ko daga yanzu sai mu fara. Malam Bashir, bismillah. Mu fara daga alifin ba in kaga ai ba ka shiga haka ba ka tatan ba. In kuma da allo ne kaga sai mu koma daga su ba sun mi ara alula na haƙuri ko?
To malam. Allah ya saka da alheri.
Amin sun ma.
Gode sosai.
Faɗa mana mu ji yaya take kallon mu. Faɗa mana mu ji ko? To.
Duniya daman tana da idanu ne?
Sai da hankali ya zo min sannan na gane cewa rayuwar da na yi a baya a matsayin mahaukaci nake. Wulaƙantacce wanda duk wani mai hankali ke kyamata. Shaye-shaye babu inda zai kai mutum sai halaka. Yakan kora mutuncin mutum, ya cire masa tagomashi ta yadda babu mai ƙaunarsa, babu mai son sa kuma babu mai son zuwa kusa da shi. Shaye-shaye yakan hana mutum gina rayuwa mai kyau, yakan hana mutum yin iyali. Kai ko da ma ya yi iyalin, sai ka same shi babu hankalin da zai ba su rayuwa mai kyau ko kuma ma ya ba su ilimin zaman duniya.
Ta yaya kenan? Nazi, ka ji bashi koyin da yake ta jero kalamai irin na malamai? Ya musulunta fa.
Shege bash. Ka more fa, ka ji yanda yake jera kalamai, da ma a ce ni ne, eh?
Sahibu zikiri.
Za ka iya mana Nazi, amma ba yanzu ba, har sai ka farauto hankalin da ka bata. Da za ka daina shaye-shaye da hankalinka da arzikinka zai dawo gare ka. Za ta iya yiwuwa ga baki ɗayanku hamshaƙan masu arziki ne ko kuma masu mulki. Amma idan ka ci gaba da shaye-shaye ba za ka taɓa yin arziki ba, ballantana kuma a san ka a duniya.
Haka ne fa, amma to na da ɗan uzuri ɗaya.
Yanzu ya za a yi kenan?
Abin da za a yi shine akwai wani wuri da ake kira rehabilitation center. Wurin da na je kenan ake bani magunguna kuma ake bani shawarwari. Idan duk da dai ni a yanzu an yaye ni a wurin, amma ku na tabbatar da cewa za su marabce ku kuma za su ba ku dukkanin taimako da gudunmawa.
Shi kenan, amma to dai za a ɗan min rai a taimaka dai in ɗan jarabta na ƙarshe. In kama wuta na ƙarshe.
Anya kuwa?
Saboda abun.
Abin shine ba wuri ba ne da zaka je a take a hana ka shan abin da kake sha. Amma dai abin da aka fi buƙata shine ka saka a ranka cewa kana so ka daina da kanka. Ka iya wannan game? Ka iya?
Na iya sosai ma kuwa.
To. Tsaya in fara sai in baka.
An kama.
Bashari?
Za ka yi mamaki ba.
A Bashari?
Ah, Alhaji.
Kai sai kai ta daka yaron nan. Sai zai gajiyar da kai fa. Bai da abin da ya wuce wannan game din gaya maka sai shi zai.
Kullum kan aikin kenan Alhaji. Barka da fitowa.
Na wannan je ka gaya wa Nabila, ban hana ki dai min ki daina yin fakin kina tsare min hanya ba. Dauko mu kullum motar dala ki zo ki janye mun zan fita. Zai gajiyar da kai in dai wannan yaron ne.
Ban san me yasa ba, duk masu zuwa wurina babu wanda ya kwanta min. Ko da na fara son mutum idan tafiya ta yi nisa, sai na ji ya fita a raina. Gashi Abba ba shi da wani buri da ya wuce ya ga na yi aure. Tun yana min dole har ya haƙura, saboda baya so ya tilasta min. Da yawa sun sha biyowa ta wurinsa, amma ya ce sai wanda na zaɓa shi zai aura min.
Dafin so zuciya yake buga ya ratsa jini.
To, ni na rasa ta yadda wannan maganganun da kike yi ya shafe ni Hajiya, saboda ni ban san ta yadda dai maganar taki na ga ban kai wanda ya kamata ce ya baki shawara akan maganar aure ba.
Maganar aure na ya shafe ka Bashir.
Eh to haka ne, dole ya shafe ni saboda na tabbatar da cewa zan sha wahala ne ma dan zan shiga cikin shagalin auren nan gadan-gadan babu ɓata lokaci, saboda wanda ta taimaka min rayuwata ta samu alƙibla kuma na ta ɗora ni akan turba madaidaiciya za ta yi aure. Kin ga ko ai dole ko ina a ce na saka hannu a ciki.
Bashir.
Na'am Hajiya.
Ina so in gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura.
Dafin so zuciya yake shiga ya ratsa jini
Hajiya kenan. Hajiya, wannan kuma wani irin zaulaya ne?
Na faɗa maka, ba sunana Hajiya ba, sunana Nabila. Idan kuma baka suna kawai ka fito fili ka faɗa min cewa baka suna.
Anya kina cikin hankalinki kuwa?
Wallahi, dafin sanka ya mamaye dukkan sassan jikina. Daga lokacin da na fara haɗuwa da kai son ya harbe ni. Yanzu sanka ya riga ya zama jinin jikina.
Shi so baya duba cancanta, girma ko batu na kankanta.
Hajiya, na sani cewa babu namijin da zai ganki ya ji baya son ki sai dai idan mahaukaci ne.
Babu namijin da zaki buɗe baki kice kina son shi yayi denying ɗinki. Babu namijin kuma da zai ganki wanda ba zai mafarkin mallakar ki a matsayin mata ba. Sai dai kawai idan kin fi ƙarfin shi. Kamar ni, Hajiya, gaskiya hanyar jirgi daban, ta mota daban, kin fi ƙarfi na. Don Allah ki daina wannan maganar.
Ni kawai abin da nake so, so nake ka tabbatar min da cewa za ka iya aure na. Idan har akwai sakai da za ka iya yi min akan abin da na yi maka, ka amince mu zama abokanan zama na har abada.
Kai, gaskiya ban taɓa mafarki mai rikitarwa irin wannan ba.
Bashir, ba mafarki kake ba. Idan ka biyu. Zan faɗa wa Abba. Na san duk abin da kuka yi da shi zai sanar da ni.
Dan Allah Alhaji ka tsaya, na gaya.
Kai rabu da
Dan Allah, haba Alhaji, dare ne fa yanzu, ka bari gari ya waye mana, haba.
Ban taɓa ganin ashe ke ma'aukaciya ce. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi, wacce bata san ciwon kanta ba. Ki rasa abin da zaki jajibo mana a gari sai ki je ki ɗauko mahaukaci a matsayin mijin aure? Ke jakar ina ce?
Dare ne fa. Kai haƙuri, dama sai da na ce mata na san da wahala ka amince.
Ki gafara can. Duk ba irin ku ɗaya ba, hankalin ku ɗaya daga ke har ita. Ba ke kika daure mata gindi ba ta duk abin da take kutuba ƙarya kike ce da sanin ta wallahi a ciki. Kai, kai. Ke wai ni da ke dan Allah ki ga wai ko dai ya fara baki irin shaye-shayen na kina a bani. Kada Allah gafara. Billahi allazi a yau ko ya ki ko ya so, ko ya ki ko ya so, dan wallahi wasu ya bar mu gidana.
A Abba, Abba, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba laifin sa ba ne ba.
Ke Nabila, wallahi ke yi Allah ki jira ga miki. A tsinci mutum a bola. Shaye-shaye miyagun ƙwayoyin nan babu bala'in da bai ɗura wa cikinsa ba. Sannan idawo a je a yi masa gata a mai da shi mutum, ni idawo irkita min gida, wallahi bai isa ba. Allah cikin darajar wallahi ya bi gidana.
Ba laifinsa ba ne, dafin so ne ya soke ta, kuma ka san yadda soyayya take, sai a hankali Alhaji.
Mashin so aka cika masa. To da mashin.